Rasulillah wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara yin salati, muna neman tsira ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna ƙara yin wannan salati zuwa ga iyalan gidansa masu tsarki. Muna ƙara yin wannan salati zuwa ga wato abokansa nagartattu da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Muna ƙara yin addu'a ta musamman ga wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ka dawo mana zaman lafiya. Allah ta'ala ka sanya mu shugabannin mu tausayin mu. Allah subhanahu wa ta'ala ka waiwayo da akalar tunanin shugabannin mu zuwa ga hidiman mu. Allah ta'ala ka taimake mu. Allah ta'ala ka taimake mu. Muna ƙara yin addu'a ta musamman ga wannan jiha ta mu, jihar Zamfara. Allah ka dawo mana zaman lafiya. Karkaran mu da dazuzzukan mu da jama'an mu, Allah ka amintar da mu. Allah, dukkanin wanda yake yi ba daidai ba a cikin gari ko a daji, Allah ka shirya mana shi. Allah, dukkanin wanda yake yi ba daidai ba a cikin gari ne ko a daji, Allah ta'ala ka shirya mana shi. Duk mai aikin badala a cikin gari ne ko a daji, Allah ka shirya mana shi. Allah ka shirya mana shi. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu kaka mai albarka. Allah ka ba mu ikon ɗibar abin da muka noma cikin sauƙi. Allah ta'ala ka shirya mu baki ɗaya. Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ni'imomi, ni'imomi na zahiri da kuma ni'imomi waɗanda suke na baɗini, ni'imomi waɗanda muka sani da kuma ni'imomi waɗanda wato ilimin bai kai mu san su ba, ni'imomi da ɗaɗɗu da ni'imomi na yanzu da ni'imomi masu zuwa nan gaba, da kuma ni'imomin da idan muka sanya gilashinmu na bincike za mu iya hasasowa za mu same su. Akwai kuma ni'imomin da ko da mun sa gilashi na bincike mu yi projecting, to ba za mu iya samun damar gano su cewa za a yi su ba, sai dai in lokaci ya yi. ‘Yan uwa, irin waɗannan ni'imomi Allah ta'ala ya wadata mu da su a babin sciences, harkar kimiyya. Allah ta'ala ya wadata mu da ni'imomi mabambanta a babin technology, harkar kere-kere da sadarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ni'imomi mabambanta wanda a cikin suratul Nahl, wato sura ta wato 27, da Namli sura ta 27, da Nahli sura ta wato 35, Yasin kenan, duk a cikin su Allah subhanahu wa ta'ala ya mana magana a cikin cewa waɗannan ni'imomi ɗin ma idan muka ce za mu ƙididdige su, to ba za mu iya ƙididdige su ba. Allah, muna gode maka da waɗannan ni'imomi. Allah subhanahu wata'ala ya mana magana waɗannan ni'imomi tiryan tiryan, kai hada ni'imomi na wannan zamanin da muke ciki na ababen hawa mabambanta, kama ga ababen hawa na da, jaki, doki da sauransu da alfadari, da kuma irin ababen hawa na zamanin yanzu waɗanda suka hada da mota, jirgi, tarago da sauransu, kai daidai da nau'in kayan kwalliya waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake ba mu a wannan zamani, sai da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayanin su a matsayin ni'ima a cikin Qur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana wannan a cikin suratul Nahl, wato sura ta 16, aya ta 5 zuwa ta 18, da kuma cikin sura ta 16 ɗin, wato aya ta wato 53 zuwa 55, sai kuma sura ta 16 ɗin har ila yau aya ta 66 zuwa 69, sannan sura ta 16 ɗin aya ta 76 zuwa 80 da wato uku. Waɗannan ayoyi baki ɗai Allah subhanahu wata'ala yana magana ne akan tsabar ni'imomin da ya jibga mana. Allah, muna gode maka bisa waɗannan ni'imomi. Kuma ya ce mana, in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka ce ma waɗannan ni'imomin da muka yi muku za ku yi ƙoƙarin ƙididdige su, to ku ba za ku iya wato ƙididdige su ba. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ƙara yi mana tambihi cewa ko za mu hankalta mu gano, yana mana hannunka mai sanda a cikin sura ta 22, suratul Hajji, a cikin aya ta wato 65, yana tunatar da mu ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana. Sura ta 23, wato suratul Mu'minun, aya ta 17 zuwa 22 da 78 zuwa 79, Allah subhanahu wataala dai har ila yau yana ƙara tunatar da mu cewa mu sani fa ya shirga mana ni'imomi mabambanta. A cikin sura ta 25, Al-Furqan, aya ta 48, 49, Allah subhanahu wataala ya mana magana akan ni'imomi dai, kuma ya ce mana, afala tadhakkarun, afala tadhakkarun, afala ta'qilun? Ba za ku iya ɗauka hannu ba, ba za ku iya tunani ba.
Haka nan kuma a cikin sura ta 31, suratul Luqman, aya ta 20, Allah subhanahu wataala ya ƙara tunatar da mu har ila yau akan wato ni'imomin mabambanta. Haka dai dan uwa, in ka sheka har zuwa sura ta 40, sura ta 43, Shura da Ghafir, Allah subhanahu wataala cikin aya ta 28 ya ƙara mana bayani dai a cikin ni'imomi din. Ka ci gaba da tafiya cikin Alqur'ani haka kai sura ta 106, sura ta 106, aya ta 1 zuwa ta 4, Allah subhanahu wataala ya goranta mana a bisa dukkanin ni'imomin da ya mana. A ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya ce mana: summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Duk waɗannan ni'imomin da na labarta maku, da na gaya maku, to sai na tambaye ku ɗaya bayan ɗaya akan su da na maku. Yan uwa, yana daga cikin baiwa ta Allah subhanahu wata'ala gare mu da ya yi mana, wato shine halatta mana ya halicce mu, kuma ɗaukacin dukkanin abin da zai mana sai Allah subhanahu wata'ala ya yi mana shi simfi biyu. Allah ta'ala yana faɗa a cikin suratul Zariya: wa min kulli shay'in ja'alna zawj wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, komi mun halicce shi sunfi biyu, mun yi maku ne haka la'allakum tadhakkarun, don ku zamo masu ɗauka hannu, masu gane inda za su dosa, kuma masu wankakka ƙwaƙwalwa. Allah ta'ala ya faɗi mana a cikin sura ta 36, Yasin: subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Sarki ya tabbata ga wannan wanda ya halicci wato mimma tunbitul arda, abin da ƙasa, mimma tunbitul ardu, abin da ƙasa take wato cirasuwa kan nan, wa min anfusihim al azwaj, har kawunan ku Allah subhanahu wataala ya rinka yi muku abubuwa sun fi biyu, sun fi biyu, wa mimma la ya'lamun, kan nan da abin da ma wato ba su san shi ba. Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wataala ya halatta mana wato sassa na jikinmu, sai ya yi mana su biyu biyu. Daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya yi mana, mafi yawancin jikinmu to ya mana abubuwan nan guda biyu saboda wata hikima ta shi kuma da matsayin ni'ima gare shi. Allah subhanahu wataala sai ya fara mana da kwakwalwarmu. Allah subhanahu wataala sai ya mana ƙwaƙwalwa sashe biyu. Bature yana ce mata gray matter da white matter. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala. Kana Allah subhanahu wataala ya halatta mana kwakwalwarmu, ya raba ta gida biyu, left lateral hemisphere da right lateral hemisphere. Aikin da left take yi daban, aikin da right take yi daban na control ɗin jikinka. Bayan haka nan sai Allah subhanahu wataala ya halitta mana idanunmu, waɗannan idanunmu ya mana guda biyu, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. Allah subhanahu wataala ya halitta mana hanci, sai mana hanci kala biyu, external nose da internal nose, shi ma guda biyu. Allah subhanahu wataala ya halitta mana baki, ya mana haɓa ƙasa, ya mana haɓa sama. Allah ta'ala ya halitta mana makogoro, ya mana na shan iska, kuma ya mana na cin abinci. Allah subhanahu wataala ya halitta mana zuciya, ita ma zuciya ya kasa ta gida biyu, zuciya ta gehen dama da zuciya ta gehen hagu, ya sa mata wata katanga da muke ce ma cardiac septum. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da halatta mana, sai ya halatta mana what? Kodan mu. Kodan mu kuma sai mana ita guda biyu, da ta dama da ta hagu, sun fi biyu. Kuma sai Allah ta'ala ya halitta mana marena, marenan nan kuma ya mana guda biyu. Ƴan uwa, waɗannan fa duk ajiya ce Allah subhanahu wata'ala ya mana, kuma ni'ima ce Allah ya mana, kuma ya ce sai ya tambaye mu akan wannan ni'ima din. Summa la tus'alunna yawma izin anin na'im. Ƴan uwa, bayan tafiya ta yi tafiya, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu waɗannan ni'imomi din, to musulunci ya ba da damar yin bincike. Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin sura ta 3 aya ta 33: wa iza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u aza'u. Wa iza ja'ahum amrun min al-khawfi min al-amn aw al-khawfi aza'u walau radduhu ila Allah wa ila ar-rasuli wa ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum. Allah ta'ala wannan aya ce wadda ya ba mu sukudum da guda wadda ta ba mu dalilin yin bincike. Yan uwa, sai aka samu waɗannan wato sassa na jikinmu suna samun matsaloli na rashin lahiya. Waɗannan matsaloli na rashin lahiya, sai wato magabata suka fara shiga bincike a shekara ta 1820, wanda shi ne shekara ta wato 203 kenan a yanzu, tun lokacin wato lokacin su Shehu Dan Fodiyo, Turawa da masana na gehen addini suka fara yin bincike cewa waɗannan wato ni'imomi da Allah ya mana na sassan jikinmu, kama ga ƙoda, kama ga gilashin ido, kama ga wasu sassa na jikinmu, to ya kamata a ce a shiga bincike dangane da idan guda ya samu matsala, ya za a taimaka mashi a canza shi. Wannan shine hasashe da masana a cikin duniyar kimiyya suka fara yi. Yan uwa, tahiya sai ta tahiya, bayan samun waccan damar ga Allah subhanahu wata'ala ta mu bincike. Binciken ba ya kadaitar da mu ba ne kawan mu bar waɗanda suke ba musulmi ba su yi, a'a, har mu musulmi aka ba mu dama mu shiga mu yi dumu dumu a cikin al'amarin da ya shafi science and technology. Yan uwa, bayan wannan shekara ta 1820 ta kau, an fara wannan hypothesis din, an jefa wannan ɗan baɗin na bincike na ya za a fara tunanin canza wani sashe na jikin ɗan adam yayin da sashen ya lalace, a ebo wani a sa mashi. To wannan tunani sai ya badu, sai aka samu sa'a a shekara ta 1837 aka samu nasarar wani surgery da ake ce ma keratoplastic operation, wato wanda aka yi wa cornea. Cornea shine wannan idan naka. To wannan idan, gaban idan, to sai a cire shi, wannan kwa idan, sai a cire gaban idan, sai a sa wani. Kamar hitilarka, sai gilashin ya fashi, sai a cire gilashin, sai a jefa mata wani sabon gilashi. To wannan shine surgery din da aka fara. To Allah ta'ala ya ba da nasara, aka samu sa'a wannan surgery din na cornea. To ana nan sai tunani kuma ya fara zo musu, to tunda mun yi wannan na ido mun samu nasara, to mu yi ƙoƙari mu yi na koda mana, muga ko za a samu nasara. Sai aka fara yin wannan wato dashe na koda a shekara ta 1861, shekara 162 kenan. An fara buga experiment din ne da kare da wato biri, haka aka yi ta yi har aka ga an aka samu kare za ta dan samu sati 2, haka aka yi ta yi, aka yi ta yi. To a tafiya na tafiya, a shekara ta 1952 a Paris, akwai wani bawan Allah da ake ce ma Ronald, shi ne ba da fara ba da ƙodar shi kyauta ga wata ƴan uwar shi domin ai wannan dashe shi din. Kuma aka yi wannan dashe din, aka fara, aka samu nasara, illa dai kash, wannan dashe din iyakar shi ya yi sati 2 sai ya failing. Wannan Professor Jane Hamburger shi ne wannan dashe din a wato Paris, wato wata wato asibiti mai zaman, asibiti ta musamman wadda ke a wannan ƙasa ta wato France. So wannan damar da aka samu ta yin wannan samun nasarar wannan dashe na ƙoda, to sai ya buɗe wata kafa. Wannan kafar to shine ta ci gaba da tafiya har inda Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu muka waye gari cikin wani mummunan hadari. Matakin da aka shiga, sai aka fara wani abu da ake ce ma organs tourism. Organs tourism, tunda an yi wancan dashe a Faransa an samu nasara, kuma an ka ci gaba da yi aka samu nasara, to sai Indiya ta ɗauki hannu, suka ci gaba da yin wannan sana'a ɗin ta dashen koda da dashen sassan jikin mutum. To wannan sai ya badu Middle East, ƙasashen Larabawa ta Gabas ta Tsakiya, sai suka yi ta dandazo suna zuwa Indiya domin yi masu wannan aiki da samun nasara. To tafiyan nan da suke yi a Indiya, su kuma talakawan Indiya sai suka jarabtu da wani al'amari na sai da sassan jikinsu domin mi su samu kuɗaɗen cin abinci. To wannan daga organs tourism sai ba da zuwa ga wani abu da muke ce ma wato organs trading. Aka koma ana hada-hada kasuwanci ta sassan jikin mutane, amma ba don tsahi ba, domin dai yin dashi. Tafiya tana yin tafiya, sai aka samu kuma buɗuwar wani abu da ake ce ma wato blood market, shine organs trading din. Daga nan kuma sai aka samu organs trafficking. Tunda Indiya ta zama wata matattala ta sayan kayan sassan jikin mutum domin dasawa, sai ƙasashen waje suka yi ta zuwa domin zuba hannun jari, domin mi su rinka saye suna ajewa, kuma suna ɗauka suna zuwa ƙasashen waje suna saidawa. To wannan sai ya ba da wani kasuwanci na musamman a ainihin ƙasar Indiya. To tafiya ta tafiya, sai kuma aka faɗa bisa kan wani abu da muke ce ma organ theft, sata sassan jikin mutane. Sata mi sassan jikin mutane.
Waɗanne ƙasashe ne suka fara wannan abun? Tun da kasuwanci ne wanda ya buɗu, kasuwanci ne wanda ya buɗu, to shi kenan sai kuma wasu ƙasashe waɗanda suke da muguwan manufa ga talakawa sai suka koma suna satar wato waɗannan sassa ɗin, suna kaiwa wannan kasuwar ta baje kolin kayan sassan mutane domin da shi. Daga ciki akwai wannan la'antar ta ƙasar Isra'ila. Ita ce ƙasa ta farko wadda ta fara shiga dumu-dumu wajen sata kayan sassan jikin mutum. Sannan sai China, sai Philippines, sai ƙasar Turkiya ita ma ta fada, sai wani sashe na ƙasar India. Yan uwa, wannan harka ɗin sai ta buɗe a ƙasar duniya. Sai aka koma wato ƙasashe daban-daban sun anshi wannan mummunan kasuwancin na ƙoda, wato pancreas, ko kuma wani sashe na anta ko zuciya, ko wani sashe na gangan jikin mutum, ko wato wani sashe na mare na mutum, golayen shi, ko wani sashe na idon shi, sai a sayi a je a ainihin ko a ɗiba da ƙarhi game da Isra'ila ɗin ta fara. Yan uwa, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne a ce an zo ana sata kayan sassan jikin mutum. Mun sani kwanakin baya da daɗewa mukan ji an ce an sacewa ne, an sacewa ne, an sacewa ne. Mafi yawancin irin waɗannan sace-sacen ba ana yin su ba ne da sunan tsahi, ana yin su ne da sunan a samu mutum kokin aje a cire mashi koda, ko a cire mashi marena, ko a cire mashi wani sashe na ido. Muna gani a nan Makera aka danna wani a kwalkwale mashi idanu. Kun manta wannan? A nan hanyar Makera aka danna wani a kwalkwale mashi idanu kamar shekara 10 da suka wuce. To waɗannan su ne haɗurra ɗin. Yan uwa, shari'a ta kasa waɗannan abubuwa guda uku, guda gida huɗu. Kaso na farko shine masu badawa kyauta, sassan jikin su ba da kyauta. Misali jini, mun sani ana ba da jini fi sabilillahi. To wannan shari'a ta amince. Shi Islam Ibn Taymiyyah ya bayani cewa babu laihi wanda zai zo ya ba da jinin shi kyauta. Na farko kenan. Na biyu, wanda zai ba da koda shi kyauta ga wani, amma da sharaɗin sai idan iyalin shi da ƴan uwan shi sun amince. Kai baka da alfarman da zaka je ka ce na ba wani koda ta kyauta a cire, sai ka zo gidanku ka tara dukkanin iyalinka, kowa ya amince. Domin idan bala'in ya taso maka, ba gare ka kaɗai zai tsaya ba, haka ƴan uwanka wajen kashe kuɗi da jinya da sauransu. Ina fata kun fahimta ko? To wannan kaso na farko kenan. To duk wanda zai ba da kodar shi ko anta shi ko wani kamar haka nan fi sabilillahi, to wannan musulunci ya yarda da ayi ainihin organ transplanting. Musulunci ya amince, malamai sun halatta. Amma babi na gaba su ne masu saidawa. Masu saidawa sun kasu zuwa gida biyu. Kaso na farko shine wanda zai saida a cire abun yana da rai, ya ce gani na saida kodata a cire, da kuma wanda zai ba da fallan kodar, ko ya ba da fallan koniyar shi, ko ya ba da fallan antar shi, ko ya fara ba da fallan golayen shi, ko ya ba da falle na zuciyar shi, ya ce amma da sharaɗin in na mutu to ga wasiya a cire. Mafi yawancin ƙasashen Turai haka suke yi. Amma hadarin da muka samu shine shigowar wannan abun a nan ƙasar tamu Najeriya. Shigowar wannan abun wurare daban-daban, a irin Ibadan, a irin Lagos da sauran wurare daban-daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abun na sai da sashen jiki har ya zo mana a nan yankin mu na arewa, ba ma arewa ba, amma a nan yankin mu na Tsafe. Last week wani bawan Allah ya same ni, ya zo da yaron shi daga Lagos, cewa yaron ya haukace. Ya same ni ya ce to ya same ni asibiti, na ce same ni asibiti. Suka zo, bayan mun zauna ya ce to bari mu fara tattaunawa da shi kafin mu je mu zauna da shi mu ba shi admission. Menene yake cewa, menene dalilin kai? Ce malam, ni lahiya talau. Ya ce ah, babanka ya ce ka samu matsala. Ya ce i a nashi tunani na samu matsala, amma ni lahiya talau. Na ce me ke faruwa? Ya ce malam, ni koda ta na je zan saida, kuma an bani kuɗi, an zuba mani kuɗi cikin account, amma babana ya ce ni na haukace, ƙarya nake, ba a sai da koda, kuma ni da hankali na an tura mani naira miliyan 50 a cikin account ɗina. Saka ni koda ta zan saida. Saka shi baba yana ganin na haukace, ni kuma ba haukacewa ne ba, ni kuma ina da hankali, amma koda ta tabbas ta wace kuma zan saida. Da yan uwa, kun ji wannan hadari ne. So shi yasa na ce to bari in zo da wannan matsala din, kuma tana nan tana tafiya. Bari mu ci gaba kafin lokaci a abun nan. Sannan akwai masu sata da ƙarfi, a buge mutum, a wahe mai baya, a cire ko da shi ko makamancin haka nan. Kan nan da masu asibitota, private hospitals da sauran wurare waɗanda ake zuwa da sunan a yi mutum appendix, a cire mai appendix, a ƙarshe sai a je an sace mashi koda. Wanda ke bibiyar kafafen watsa labarai ya ji takaddamar da aka Kwanan nan dangane da wani likita wanda ba halattaccen likita ba, domin yana mai ta ce ba halattaccen likita ba ne, likita ne na bugi, ya cire ma wani wata mata kayan da matar Kamal a Jos, an cire mata koda, wanda ana nan ana ta dambarwa dangane da al'amarin, ana ta dambarwa. Yan uwa, to haka abin yake tafiya. Da kuma waɗanda suke masu sayan na sata, su kuma na sata ne za a zo a kawo masu, su kuma sai su saye wannan ainihin koda ɗin ta sata, ko anta ta sata, ko zuciya ta sata. Abu na gaba, ƙungiyar wato lahiya ta duniya wadda ake ce ma WHO ta yi wata magana wadda take mai matuƙar muni ga ƙasarmu Najeriya. A cikin report ɗin da ta hidda na shekarar da ta wuce, cewa Najeriya ta zama wani dandali na musamman, har ma ta kai ta sa kalmar significant, ta zama wani dandali na musamman na sata da iba da safara ta sassan jikin mutane a ƙasashen duniya domin mi? Domin dasawa. Yan uwa, wannan report ne fa na WHO, ita ce ta ba da testimonial ga ƙasarmu Najeriya cewa ta zama wani dandali na iba da sata da safarar wato sassan jikin mutane a ƙasashen waje domin mi? Domin ai da shi. Jaridar Vanguard ta 28 September 2023 ta hidda wata magana ita ma mai muni, ta ce wato organ trafficking Nigeria silent crisis. Ta ce safara, ɗiba da safarar kayan wato sassan jikin mutum sun zama wani yaƙin sunkuru a cikin ƙasar Najeriya wanda suke damun Najeriya. Yaƙin sunkuru wanda ke damun Najeriya a yanzu shine ɗiba sassan jikin mutane. Yan uwa, ku diba wannan maganar, wanda jarida ce ta Vanguard, da ka Google za a ga maganar silent crisis in Nigeria, za ga rubuta maka organ trafficking. Yan uwa, ku diba wannan hadari da muke ciki. Abu na gaba, akwai hukuma wadda ake ce ma wato National Agency for the Prohibition of Trafficking in Person, NAPTIP, ta kai wani samame a Anambra State a 2018. A cikin Anambra State ta kai wannan samame din, sai gashi ta kama asibitota masu zaman kansu waɗanda suke a inda ta samu shi ma wasu gidaje na asibitota masu zaman kansu waɗanda suke dumu-dumu da irin wannan mummunan ɗabi'a. A June 2023 a Lagos an kama wani mutum wanda shi kuma ya tara wasu samari da sunan zai je ƙasar waje ya samu musu aiki, ko da aka zo duk ya cire musu ƙodoji. Abu na gaba, yan uwa, jaridar Business Day ta 28 September 2023 ta ba da wannan report na Kamal ɗin nan ɗan Jos da matar shi kayan da wanda aka cire mata koda, wanda mun sani cewa dambar wadda aka yi ta yi. Kana akwai wani bawan Allah Adebola Akin Bright a Lagos, shi ma ana nan ana dambarwa akan cewa an cire mashi hanji. Yan uwa, ku diba wannan bala'i da muke ciki. Kannan akwai wani babban professor Akin Osibagon a Public Health Department, College of Medicine, Lagos, yake cewa duk wanda ya je asibiti za a yi mashi aiki, ya tabbatar da kayan a shiga aiki da na ayin ultrasound, ya ga kayan jikin shi baki ɗaya. Kana aka yi to aka yi mashi surgery, shi ma a ɗauka ya tabbatar da koda shi da komai nashi lahiya lau yake. Mun sani akwai wani babban dan siyasa a Najeriya wanda ake cewa Ike Ekweremadu. Mun sani halin da ya shiga, ya samu shekaru 9 da wajen wata nawa, kan nan matar shi ma, kan nan da kuma Dr. Obinna, shi likitan da ya masu wannan abun na wato hada-hadar cire wata koda domin wata manufa. Ina ya kwana? Ai muna da labari ko ma ba labari, mu shiga cikin jaridu za mu gani. To yan uwa, wannan hadarin da muke ciki to ya wuce duk inda ba ku tunani ba. Wanda mu muna ganin wannan idan mutane sun zo mana asibiti domin mu masu wani magani, a duk lokacin da ka cire rigar mutum kai mashi wani aiki, sai a ga bayan shi na an wani babban farkawa, nan bayan shi a wata babbar farkawa, to yana da an cire mashi koda kenan, ya sai da kodar. Mafi yawancin mutanen mu da suke zuwa Lagos, yan kabu kabu, mun same su mafi yawancin su, mafi wani adadi daga cikin su suna da wannan matsalar ta sai da kodar su. Yan uwa, wannan hadari ne fa. Sai mutum ya dawo daga Lagos a ce kanjamo ya kama shi, a auna shi ba kanjamo, kaza ya kama shi, alhali ko da shi ya saida, ko ya saida ɗan golan shi guda. Kudi ba wannan bala'i. Shi yasa ita jaridar Vanguard ta ce mashi silent crisis, wato yaƙin sunkuru ne. Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Wannan tun daga kama daga ba da jini, sai da jini da mutanenmu suke yi, mun sani akwai jini da ake cewa O negative, jini ne mai wahalar samu. Akwai agent agent daban-daban waɗanda za su zauna da an ci ana neman O negative, sai ce to ga su, a ba su 100,000, a ba su 50,000 a yi ba.
Yaya kake tunani idan wannan matsalar ta bincike ka kai? Kai kuma idan har za a ƙara maka, ina za a je a samu maka? Kana ina za ka je da 100,000 ne? Babu da hiba da fi sabilillahi. Amma akwai agent suna nan da za ka ce kana da wani negative, to za a kira ka, kai zo ta samu, sai a baka 100,000 a iba. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu yi hattara. Babban hudubar wannan amfanin ta shine a ankare dukkanin inda za ka je. Mafi yawancin mutane da ke fada a cikin irin wannan hadari din, na farko mutanenmu da ke zuwa kudu suna fada cikin wannan hadarin. Wasu dai ko a shaka masu koken a cire, wasu ko a buge su, wasu kuma ko a ce su a saida su, ana so su saida da kansu, kamar yadda wannan yaron muka duka su psychiatric finding muka same shi lahiya lau. A ma'anance ya haukace, a ma'anance ya haukace, amma physically bai haukace ba, physically bai haukace ba. Ya riƙe cewa shi sai ya sai da koda, dan ga kuɗi an samu shi, liquid money in the bank, saka sai da koda shi zai yi. Saka kar ka kai zuciyarka ne su ga masu sai da koda. Ina masu sai da jinin da muke da su a garin nan da wurare daban-daban? Da mai sai da koda da mai sai da jini duk guda ne, duk haramun ne, kuma duk wani sashe ne na jiki aka saida. Saka yan kabu kabu masu zuwa Lagos da masu zuwa wurare daban-daban, muna kiran ku da babban murya, ku ji tsoron Allah, ku daina sai da sassan jikinku. Mutane waɗanda talauci ya yi wa kanta, irin abin da ya faru a Indiya, kada ku ɗauki wannan wato hanya ɗin ta kuje kuna yin fallan kayan jikinku. Abu na gaba, mutanen da suke zuwa waje domin wato nemo lahiya, ku yi hattara, ku yi hattara. So da yawa ga mutum na rawar jiki, za a kai shi ƙasar waje magani. Wace asibiti ce za a kai ka? A ina ne? Waye ya ɗauke ka? A ina za a da kai? Shi wancan ɗan siyasa ɗan, ai mun ji abin da ya faru, wani ne aka je da shi, me ya faru? Saka ka ga mai kuɗi ya ce zo in ɗauke kan kai ka waje a bisa wani dalili, ko zo in samu ka makaranta a waje a wani dalili. Mafi yawancin ɗalibanmu da suke zuwa ƙasashen waje, ko dai su fada a cikin tarkon shaye-shaye, ko su fada a cikin tarkon saida sassan jikinsu, ko kuma wasu Allah ya dawo da su lafiya. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu dibi irin asibitotanmu. Muna kira ga likitotanmu. Alhamdulillahi, mu a nan arewa addini ya taka rawar gani wurin tsaftace mana likitocinmu da ma'aikatan lahiyarmu. Ba mu taɓa samun irin wannan abu ba, musamman a wannan arewa ta arewa ba mu taɓa samun irin wannan abun ba. Amma wal ankaruna faɗi din shi zai ba da damar mu ankare. Wajibin mu ne likitocinmu hankalin su ya dawo jikinsu, ku kuma masu mara lahiya hankalinmu ya dawo jikinmu. Duk lokacin da ka je asibiti za a yi maka aiki, aka ce to ga abin da aka cire, an sha abunka, kai ka je da kanka ƙarfi. Amma saboda kin a halkin babu komai, a bashi nan, a bashi nan. To ka san kowa ne ne kan da muna da rawar jiki zuwa private hospital, babu komai, gata ne in kana da hali. Amma asibitin ta wace ce? Waye da shi? Me tarihin shi? Me matsayin shi? Me addinin shi? Me wayewar shi? Me kwarewar shi? Amma sai ga mutum rawar jiki yake, ai private hospital aka kai ne, private hospital aka kai ne. Waye a private hospital din? Me ya aiki shi? Me alaka shi da yan cult? Me alaka shi da fataken kayayyakin sassan jikin mutane na duniya? Kai dai baka sani ba, illa kai an kai ka private hospital. Saka ya yan uwa, ba a hana ka ba ka je duk inda zaka nemo lahiya, amma ka sani kar wajen neman ƙiba a dawo da rama, kar kuma a yi alwalar kuje wajen yin wanke fuska ya ce kan baki ɗaya. Abin da makaranta daidai, Allah ka ba mu ladar. Allah ta'ala ka zaunar da mu lahiya. Wannan bala'i da muka waye gari muka samu kanmu, har matasan mu sun fara ƙoƙarin sai da sassan jikinsu, Allah ka shirya mana matasan mu. Allah ta'ala ka shirya mana matasan mu. Allah ka cire mana kwaɗayi a cikin zukatan mu. Allah ka shirye mu. Dukkanin wani mai badala da banna ko ina yake, a cikin daji yake ko a cikin gari, Allah ka shirya mana shi. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka sa mu cika da imani. Muna yin addu'a ta musamman ga Falastinawa, Allah ya taimake su. Allah ka taimaki Falastinawa. Allah muna roƙon ka taimaki Falastinawa. Allah ka san halin da Isra'ila take ciki. Allah ka ƙara mata mummunan hali saman halin da take ciki. Allah ka kare Isra'ila. Duk wani mai sha'awar Isra'ila da mai marawa Isra'ila da almajirin Isra'ila, Allah ta'ala ka turo musu abin nan, wato ɗairan ababil. Allah ta'ala ka turo musu ɗairan ababil. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.